Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Muna godiya ma Allah maɗaukin sarki da daidai wannan lokaci. Ni mai magana sunana Imam Dr. Muhammad Mujtaba Abdulkadir, limamin masallacin Attaqwa Islamic Center Bauchi. Lallai kaman kowane ɓangarori na harka ta addini da haɓaka zamantakewa, mu ma ɓangaren mu mun samu dama wannan karon mun zo da baƙo wanda yake masoyi Najeriya particularly, kuma mun haɗu da shi akan abubuwa bayan mun yi taro a Lagos, muka taho nan wadda ya yi program na tsawon kwana 4, aka yi karatuttuka. To abinda kullum muke alfahari da shi shine zaman lafiya da Allah ya azurta Bauchi, wanda kusan shi ya bashi sha'awan zuwa, wadda shugabanni ma sun ba mu shaidan ya zo, kuma jami'an tsaro duk suna da sani. Aka yi karatu. To dama kuma karatu irin wannan dole za a samu fahimta ya bambanta, wasu wannan ne ra'ayinsu, wasu ba wannan ba. So da yake mutane ana son yaɗa abin da yake ba zaman lafiya ba, har ma aka rufe murya ta aka ɗora wata murya a kai, ana nuna cewa maganan mu ne. Wannan muna barranta, ba maganan mu bane. Kuma duk abin da zai jawo saɓani da wani ɓangare, mu ba ma cikinsa. Muna kawo abin da muka fi haɗuwa duka a kai ne jama'an musulmi, da kuma abin da ake ganin saɓaninsa ba zai kawo ga fitina ba, muka yi ƙoƙarin yaɗawa. Kuma a cikin karatuttukan an nuna wa mutane alherin zaman lafiya, an nuna musu kyautata aƙidu, ba kawai jikin sallah da musayya ba ce, soyayyen 'yan uwa da kuma kare zamantakewa da kuma taimakon shugabanni a zauna lafiya. Mun yi magana a kayan cewa idan ba zauna lafiya ba, don kayan mugun baki ma shugabanni, su ba ruwansu, kanmu zai dawo. Don haka muna so kowa ya haƙuri a ran shi, inda muka haɗu aka fahimci addinin nan ya fi yawa akan inda muka saɓa. Muna roƙo kuma a 'yan uwa a yi haƙuri, banda radde-radde da yawan surutu, wannan is normal. Wanda suka fi mu ma cikin duniyan ilimi sun saba akan matsaloli, kuma haka aka zauna. A ƙarshe muka roƙi malamin ya yi addu'a ta musamman wa jihar Bauchi da shugabanninta gabaki ɗaya da mu mazaunan cikinta. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya saka masa da alheri da dukkan wanda suka halarta, wanda suke nufin abin da wani fitina kuma Allah ya ɗauke shi, Allah ya daidaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.